Barka da zuwa tashar Sunchi TV. A wannan sati mun taho muku da babban al'amari na wato top 5 jerin fitattun biranen duniya da mutum ya kamata ya ziyarta kafin ya mutu. Idan wannan ne zuwanka na farko, to ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya. Na biyar a cikin wannan sati ita ce birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato United Arab Emirates, UAE. Dubai dai ta kasance birni na kasuwanci mafi girma a duniya, wanda hakan ya janyo mata martaba da kima. Amma kuma babban ginin da ya fi kowane gini tsayi a duniya, wato Burj Khalifa, ya zama gagarabadau wajen haɗuwa da ginuwa da kuma more rayuwa. Saboda in ka shiga cikin Burj Khalifa, ka je can ƙololuwar saman ginin, kana kuma ka leƙo ta taga, ba abun da za ka gani a ƙasanka sai gajimare, kamar ka hau jirgin sama, tsabaragen tsayi da Burj Khalifa yake da shi. To jama'a, ya kamata kowa ya ziyarci wannan birni na Dubai kafin mutuwarsa. Mu ma Allah ya kai mu Dubai. Birni na huɗu dai shine birnin Moscow da ke ƙasar Rasha, sakamakon wajajen ado da kwalliya, wato museums, da kuma wajajen masu ƙayatar da idanu. Birnin Moscow dai akwai jajayen ginunnuka na al'adun ƙasar da kuma gini masu kalolin da babu kamar su a duniya. Kai, in ka ga wani gini za ka rantse ka ce ba bil'adama ne ya gina su ba. Wannan ne dalilan da ya sa ya zo a na huɗu cikin wannan sati. To jama'a, in dai har an samu dama, a je a gano mana birnin Moscow ta ƙasar Rasha domin ku zo ku ba mu labarin yaya tafiyar ta kasance. Birni na uku a cikin wannan sati shine birnin New York City ta ƙasar Amerika, saboda yaɗuwar technology irin su Google, Facebook da Amazon, da kuma doka da tsari da birnin ke da shi, ya sa ya zo a na uku. Birnin New York ya kasance babban birnin Amerika wanda ke ƙunshe da manyan ginunnukan zamani da kuma zafafan hotel-hotel na kecere ne, ga kuma gidaje masu aji. Sannan bugu da ƙari, masana'antar fina-finan Amerika can ne matattararta, inda manyan jaruman duniya suke da zama. Kaga wannan garaɓasa ba za ya wuce mu ba. To jama'a, sai a ƙoƙarta idan har an samu dama, to a je birnin New York domin gani da ido ya fi saƙo. Na biyu a cikin wannan sati shine birnin Paris na ƙasar Faransa. Kamar yadda birnin ke fafutukar rushe-rushe da gyare-gyaren wurare sakamakon wasan Olympic mai zuwa da za a gudanar a ƙasar a shekarar 2024. Wannan ne ya sa birnin ya shigo sahu a jerin manyan ginunnukan zamani da manya-manyan hotels, ga kuma zanunnukan ginin gidaje da babu irinsu. Bugu da ƙari, birnin ya kasance cike da shaguna da kasuwanni, wato garin na siyayya ne zalla, zallan shopping ne, cike da abubuwan al'ajabi bil'adam a birnin. A birnin ne za ka ga ginunnukan da sun fi shekara 100 amma suna nan da lafiyarsu da ƙarfinsu.
To jama'a, wannan birni ya cika a yaba masa sosai da sosai saboda irin ci gaba da ya samu a fannin tattalin arziki da kuma zamani. To Allah dai ya kai mu wannan birni mu ma mu ji daɗin duniyan nan da ake ji. Na ɗaya a wannan sati, the number one, the number one, the number one dai shine birnin London na ƙasar Ingila. Birnin London ya kasance birnin tarihi na duk duniya, wanda ya sa birnin ya fice ta fannin sarauta, wato royalty. Sannan kuma ga doka da oda da tsari da ƙa'ida da sanin haƙƙin ɗan adam. Birnin London dai shine babban birnin Turawa na asali, wanda ake kira da Great Britain. Birnin ya kasance cike da abubuwan al'ajabi bila adadin. A birnin ne zaka ga ginunnukan da sun fi shekara 100 amma suna nan da lafiyarsu da kuma ƙarfinsu. Haka zalika birnin shine aka fi ji da shi a faɗin duniya sakamakon al'adu na ƙasar da kuma ƙayatattun shagunan cin abinci, wato restaurants, da kuma wajajen sayayyan da duk duniya babu irinsu. Sannan kuma birnin ya kasance na shaƙatawar dare ne, wato nightlife, ga kuma titunan jiragen sama bila adadin. Duk inda kake son zuwa ba sai ka hau mota ba, jirgi na nan zai kai ka inda kake so. To jama'a, Allah ya kai mu London mu ma mu gane wa idonmu. A nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na Top 5. Sai kuma ku yi mana comment, ku faɗa mana ra'ayoyinku, kuma ku faɗa mana wani birni ne kuke da sha'awar zuwa. Wannan program na Top 5 zai na zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.